وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Fatan mu dai ba ku yi nisa da mu ba. Kada ku manta muna tare ne da babban malaminmu Malam Abubakar Muktar Futuk. Akar makalla, a karo na biyu muna maka sake barka da kasantuwa da mu.
Barkan ku.
Mun tsaya a ci gaba da tambayoyin da muke. Wannan yake cewa, malam, menene hukuncin wanda yake kiran sallah amma yana fitsari a wando? Ma'ana inda na fahimci tambayan, yana jin fitsari haka, yana mammatsewa kuma yana kiran sallah.
Yana kiran sallah.
Eh.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa. To, kiran sallan yayi, amma kuma yayi kuskure na wahalar da kansa da bata tufafinsa dai.
To.
Domin zance mafi inganci ba sharɗantawa kiran sallah tsarki ba.
Na'am.
Saboda haka ya halatta kira sallah ko da babu alwala. Sai dai wasu ne suka ce wai in ana kiran sallah a gari babu alwala, beraye da su yawa a gari. Bera, amma nan ba shari'a ba ne.
To, wani tatsuniya ne
So kamar ne magana ne na mutane.
Na'am.
So saboda haka kiran sallan yayi ko ba tsarki. Domin tunda yana fitsari kaga bai da tsarki. To amma kuma bai kamata mutum a ce wai yana kiran sallah yana fitsari a wandonsa ba. Da hankalinsa kan.
Na'am. Ƙwarai.
Kaga in ta kama ya yanke kiran sallah ma sai ya yanke ya je ya yi fitsarinsa ya dawo ya alwalansa ya dawo ya ci gaba da kiran sallah.
Na'am.
Ya kira sallansa. Na'am.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Wannan yake cewa abin da ya rubuta, matar da aka sake ta saki uku bayan an sadu da ita, za ta ƙirga jinin da ta fara koko ban da shi? Haka Saki uku bayan an sadu da ita, za ta ƙirga jinin da ta fara koko ban da shi?
Matan da aka sake ta? To wannan tambayan da yayi akwai
Akwai sarƙaƙiya a ciki.
surkulle a ciki dai.
Eh.
Domin ai duk matan da aka sake ta jinin farko kam ai za ta lissafa da shi.
Eh.
Sai dai idan yana nufin cewa idan aka saki mace tana al'ada, za ta lissafa da wannan al'adan ko ba za ta lissafa ba?
To. Na'am.
Amsa shine ba za ta lissafa da wannan al'adan ba. Kuma duk malamai sun yi ijma'i da wanda suka ce ƙur'i ana nufin jini ko ƙur'i ana nufin tsarki.
Mm. Mm. Na'am.
To duk sun yi ijma'i jinin da aka sake ta, in an sake ta tana jini ba za a lissafa da wannan jinin ba.
Na'am. Ma'ana sakin yayi?
Shi ba cikin lissafi. Sakin yayi amma ba za a lissafa da jinin ba.
To. Na'am.
Saboda hadisin Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana al'ada.
Mm. Na'am.
Aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na Umar ka umurce shi ya mai da ita.
Na'am.
Idan ya dawo da ita sai ta yi tsarki daga wannan jinin, ta sake ganin wani haila, ta sake wani tsarkin, ya ga dama yana so ya sake ta.
Mm. Na'am.
An tambayi Abdullahi dan Umar a udda min talaqiha? Ya ce na'am.
Na'am.
Wata rawan walima don me yasa ba za a abin nan? Wata rawan husiban min talaqiha, an lissafa daga cikin sakinta. Saboda haka ta saku zance mafi inganci.
Na'am.
Duk da cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi cewa bata saku ba, amma zance mafi inganci ta saku in mutum ya saki matarsa tana haila, amma haramun ya aikata.
Mm. Eh. Mm. To.
Na biyu kuma za a tilasta masa ya dawo da ita in ba saki na uku ba ne.
To.
In saki na uku ne shikenan ba dama ya dawo da ita.
Shikenan an tsallake.
Eh.
Mm.
Sannan wannan jinin da aka sake ta tana yi shi ba za ta lissafa shi daga cikin jini uku na al'adanta ba.
To.
Wanda Ubangiji ta ke cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Thalathata quru. Na'am.
Matan da aka sake da su zauna ƙur'i uku ba za su yi aure ba, jini uku ko tsarki uku.
Eh.
To wannan jinin da aka sake ta tana yin shi ba cikin lissafi, sai dai wasu sababbin jini guda uku na daban.
To. Mm.
Na'am.
To Allah ka samu dace.
Amin.
Wannan yake cewa yana so a ƙara mai bayani dangane da abin da ya shafi bacci bayan sallan asuba.
Ba haramun ba ne bacci bayan sallan asuba, ya halatta. Sai dai idan kana da wani abu da za ka yi bayan asuba ɗin, kaga baccin ya ɓata maka lokaci.
Mm. Mm.
Kamar mutum mai haddan Ƙur'ani ne, ko mai wani karatu na ilimi, ko mai wani aiki ne na neman kuɗi wanda yana buƙatan sammako, sai bacci da safe, kaga duk zai asarar lokacinsa.
Na'am. Mm. Na'am. Eh.
Amma asalinsa halal ne.
Na'am.
Kuma maganar da ake cewa baccin safe yana kawo talauci ba haka ba ne.
To.
Domin galibi masu baccin safe ma masu kuɗi ne da masu mulki.
To.
Inda ko yana kawo talaucin da sai su talauce, ko kuma ya zama ba za su yi shi ba ma in sun san za su talauce.
Ƙwarai.
Mm.
So duk da wasu malamai sun rubuta a littattafansu cewa baccin safe yana kawo talauci, wannan ba haka ba ne.
Mm.
Sai dai baccin safe yana ɓata lokaci.
Na'am.
Yanzu idan noma za ka yi, kai sammako da sassafe ka tafi kafin wani ya fita ma ka yi nisa.
Na'am. Eh.
In tafiya ne haka ka yi sammako kafin wani ya tashi ma ya fara kai ka yi abun nan ka yi nisa.
To, haka. Mm.
Haka in karatu kake yi ko wani abu.
Ƙwarai da gaske. Mm.
So akwai dai ɓata lokaci a cikinsa, amma ba haramun ba ne, halal ne.
Mm. Ƙwarai. Shi yasa Annabi ya yi ta kwaɗaitarwa akan sammako da yin abubuwa da
Akan sammako da sassafe. Har ya ce an sanya albarka fi bukuri ummati, a sammakon al'ummata.
Eh. Na'am. Mm. To, Allah ya samu dace. Wannan yake cewa, akaramakallah, shin sojojinmu da ake tura musulmai yaƙi da 'yan ta'adda, shin idan sun mutu sun yi shahada?
Insha Allah. In dai mutum ya ɗauki makami zai kashe musulmi, sai suka tashi za su kare kansu, ko kuma aka sa sojoji su kare wa'annan musulmi, idan an kashe su sun yi shahada.
To. Mm. Mm. Na'am.
Matuƙar sun yi da kyakkyawan niyya.
Eh.
Insha Allah. Saboda duk wanda ya ɗauki abu na man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun.
Mm. Na'am.
To kaga wannan yaƙi ne na kariya, na kare kai.
Ƙwarai.
Dole kuma ka kare kanka bayan da kai na al'umma gaba ɗaya.
Kuma kariyan ma na al'umma gaba ɗaya. Eh.
Dole ne kuma a yi wannan. In ba a yi wannan ba kuma ba a tsare rayukan al'umma ba. Kuma wajibi ne hukuma ta tsare rayukan al'umma.
Mm. Na'am.
Na insha Allah ana ta mata masa shahada matuƙar da kyakkyawan niyya yi.
Na'am. To, wannan yake cewa, mace ce mijinta ya rasu tana jinin al'ada. Ya za ta yi iddanta? Kuma matan ta kasance mai jini sau biyu ne a wata. Tunda ya ce tunda an ce idda jini huɗu ne, yaya za ta yi kenan ita?
Farko dai ba a ce idda jini huɗu ba ne, jini uku ne.
To. Na'am.
Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Jini uku ne ko tsarki uku.
Mm. Duk da ya ce ya rasu ne.
Mun fahimta? Eh, a duk ina ai shi yasa nace ma farko akwai na biyu yana zuwa kenan.
To, na'am. Eh, na'am.
Mun fahimta?
Mm.
Duk da ta ce an ya rasu tana al'ada.
Na'am.
Kenan tana son tunda ba za a lissafa da wannan al'adan ba shine zai zama huɗun kenan. To amma ai ba a lissafi da wannan.
To, eh. Na'am.
Sannan na biyu kuma tun da rasuwa yayi ba jini ake ƙirgawa, takaba za a yi.
Na'am. To.
Wato za a yi wata 4 da kwana 10 ne.
Na'am, wata 4.
Saboda haka wata 4 da kwana 10, sawa'un an yi jini uku ko ba a yi ba, ko jini 100 aka yi ma, ko tsohuwa ce ko sabuwa ne.
Na'am. Ko tsohuwa ce ba ta jini ko yarinya ce wata.
Ubangiji ta dace wallazina yatawaffawna minkum wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Mm. Mm. Mm.
Wanda suke rasuwa suke barin matansu za su zauna wata 4 da kwana 10 za su yi aure ba su mata.
Na'am.
Idan ta yi wata 4 da kwana 10 sai ta yi jini sau 4, wannan duk ba matsala ba ne.
To. Mm.
Ko kuma ta yi jini sau 3. Yanzu in na fahimci mai tambayan nan, tunda aka ce wata 4 ne da kwana 10, ita tana lissafa duk wata za a yi jini ɗaya, duk wata ya ta ɗauka cewa ta kama shine jini 4, in saki ne kuma jini 3.
Na'am. Eh. To kawai sai aka yi hukuncin jini. Eh. Jini huɗu ne. Eh. Ƙwarai.
To kaga ba haka ba ne, kwanakin ake ƙirgawa ba jinin ba.
Na'am. Na'am.
Kaga idan a wata ɗaya tana yi sau 2, kaga za ta yi jini 8 kenan ko 9 ma, don kwana na 10 ƙila cikin kwana 10.
Eh. 8 kenan ƙwarai da gaske. To kaga in jinin za a ƙirga sai a ce wata 2 kenan za ta.
To kaga ba zai yi ba. Da kaga in jini ne sai a ce wata 2.
Ƙwarai.
To ba jini ba ne, kwanaki ne.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma idan ta yi wata 4 da kwana 10, ko da jini guda ɗaya ta yi, ta gama iddanta.
Eh. Na'am.
Amma in bai ta yi jini ko guda ɗaya ba, yanzu za a yi shakkan ko tana da ciki ne.
Mm.
Ita kuma mai ciki ta kabanta shine ta sauke cikin, wato ta haifu.
Ƙwarai da gaske. Na'am, sai ta haihu. Na'am.
Wa ulatul amali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
Mm.
Da wanda aka sake da matan da mijinta ya rasu ya batta, ta haife cikinta shine ta gama ta kabanta kenan.
Mm. Na'am.
Shi yasa Subai'atul Aslamiyya ta haifu ba mijinta ya rasu da kwana 40.
Mm. Na'am.
A wata ruwa ma yan dirare aka ce ba faɗi ƙila ba su kai haka ba.
Ƙwarai. Mm.
Amma manzon Allah ya ce ya halatta ta yi aure.
Mm.
So saboda haka mace mai ciki ita ta sauke cikinta ne. Ko da a ce da kwana 1 ne ta haifu, ta gama ta kaba.
Mm.
In kuma wata 9 ne, bayan wata 9 ta haifu sai ta kai wata 9.
Na'am. Mm.
Saboda haka babu maganar lissafa jini. Idan a cikin wata 4 nan ta yi jini 4 ba matsala ba ne, jini 3, jini 2, jini 1 ta yi ba matsala ba ne.
Mm. Na'am.
Amma in ba ta yi jini ko ɗaya ba, to sai a yi shakkan anya ko matan nan ba ta da ciki. Sai a ce to ta gama ta kaba ka, amma ta ɗan jira dai ta yi jini ko guda ɗaya ne don kar ta yi aure akan ciki. In ta yi jini guda ɗaya sai ta je ta yi aurenta.
Eh. Ƙwarai.
In ko ba ta samu jini ko ɗayan ba har ya kai wata 9, shikenan ta je ta yi aurenta. Don an samu mudda na wanda ciki yana iya bayyana bai bayyana ba.
Na'am. Mm. Na'am.
To Allah ka samu dace.
Amin.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, in na fahimce shi, akwai ɗan kurakuren rubutu, yake cewa yana so ya aikin alkhairi ne. To amma kuma yakan ji a ran shi cewa kamar riya zai yi. To ya yi aikin nan ko kar ya yi?
Yayi, ya kore riyan kuma yayi.
Na'am.
Ai Ibn Rajab al-Hanbali cikin Jami'ul Ulum wal Hikam ya ce ai ka bar aiki saboda tsoron riya ma shi ma riya ne.
Na'am. Eh.
Saboda haka idan ka zo za ka yi aikin alkhairi sai riya ya zo maka, to ka tura riyan sai ka yi aiki.
Na'am.
Ba za ka ce a to na fasa tunda ba don Allah zan yi ba, to ai shaiɗan ya ci galba a kanka.
Na'am.
Dama ko ya hana ka aikin ne ko ya bar ka kai amma ya sa maka riya.
Eh.
To yanzu ya nuna ma ya tsorita ka da riya sai ka bar aikin, ai shikenan ya ci galba a kanka.
Ƙwarai, ya ci galaba akan mutum.
To kar ka bar aiki, ka danne zuciyanka ka kore riyan, riyan na zuwa kana turewa kuma ka je kai aikin.
Na'am.
Shine ikhlasi.
Allahu akbar. To Allah ka samu dace.
Amin, amin.
Wannan yake cewa a karamakallah, mutum ne ya jagoranci mutane sallah. Bayan an idar da sallan ya fito waje, mutane har sun fara watsewa, sai ya tuna bai da alwala. Ya jagorancin sallansa yake? Nassin tambayan kenan.
Su sallan su ta yi, shi kuma wajibi ne ya sake alwala ya sallah.
Na'am. To.
Sayyidina Umar ya yi wa mutane jam'i da janaba a jikinsa. Sai bayan an gama ya tina, sai je wankan janaba ya sake sallan shi kaɗai.
Na'am.
Amma sauran mamu ba su sake ba. Saboda haka duk wanda yake zaton yana da alwala sai ya ja mutane sallah, yanda aka gama ya tina bai da alwala, to su fa sallan su ta yi, shine bai yi ba, su suna da alwalan ai.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Amma in ana cikin sallan sai ya tina bai da alwala, ya zai yi?
To.
Zai jawo wani.
Eh.
Kawai in ya jawo wani ai ɗorawa zai ba daga farko zai sake ba. To kaga raka'o'in da ya yi nan bai da alwalan nan ai sun yi a wajen su mamu.
Na'am. Eh.
Shi yasa zai jawo mutum ɗaya sai ya ƙarisa musu sallah.
Ƙwarai.
Amma shi nasa fa bai yi ba, sai ya sake.
To.
Saboda haka a nan shi ne zai sake sallansa, amma mamu kan sallan su ta yi.
Na'am.
Da ana cikin yi ne ya tina, to sai ya jawo mutum ɗaya sai ya ƙarisa musu shi ya yi gaba.
Na'am.
In ko ya tina kafin a fara yin sallah da gangan sai ya shiga bai da alwala, to nan ne sallan su ta ɓaci gaba ɗaya.
Na'am.
Domin ya musu sallah ba alwala da gangan.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Wannan yake cewa tambaya yi mai gaba biyu. Gaba ta farko ya ce, malam, menene a musulunci wata nawa mata ke shayar da yaro?
Ubangiji ta'ala ya faɗa wata ya ce wa fisalu fi amain, renon yaro ai shayar da yaro zuwa yaye shi cikin wata shekara 2 ne. Sannan ya ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Masu shayarwa mata suna shayar da 'ya'yansu shekara 2 ga wanda take son ta cika shayarwa.
Na'am.
Amma in bai kai biyun ba ma yayi, ba dole sai ya kai biyu ba.
Eh.
Kuma son samu kar ya kai biyu.
To.
Idan an haifi yaro wata 9 yayi cikinsa wata 9, to kar a wuce wata 21 shayar da shi.
Eh. Na'am.
Domin Ubangiji ta ce wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna shahra, da ɗaukan cikinsa da yaye shi wata 30, to sai ka cire wata 9 na ɗaukan cikinsa, wata 21 na shayarwa.
Thalathuna shahran. Eh. Wata 9. 21. Na'am.
So in bai kai ba ma 21 ba damuwa, domin yaro duk lokacin da aka yaye shi da wuri to ya fi wayo, ya fi ƙwaƙwalwa, ya fi karatu, ya fi basira.
Duk sanda aka yaye shi da wurwuri.
A kama a ce shekara 1 an yaye shi ko shekara 1 da rabi, ya fi basira akan a kai shi wata 20 ko shekara 2 ne.
Eh. Masha Allah.
Sai ka ga basirarsa ta zama kaɗan.
Na'am. To.
Ballantana in an wuce shekara 2 kuma an aikata haramun, sannan yaron zai zama wawa.
To.
A yi shekara 2 da rabi ko 3 ana shayar da shi. In ya kai shekara 3 za a gan shi kamar dabba, haka zai fito.
To.
Bai da wayo, bai da hankali, bai da basira kwata kwata.
Na'am.
Gashi an saba a shari'ar musulunci kuma an cutar da hankalin yaro ne.
Subhanallah.
Saboda haka haramun ne a wuce shekara 2, kuma son samu kar a kai shekara 2 a wajen shayarwa.
Na'am.
Yaron ya fi wayo, ya fi dabara, ya fi basira.
Allahu akbar. Nakan ga mata su da yawa sukan tausaya ma yaro yaye shi da wuri, sakamakon ƙila tana da ciki ko kuma wani lalura ko wani dai sanadi a yaye shi da wuri. Shin laifi ne hakan?
Yayewa da wurin ko rashin yayewa?
Yayewa da wuri haka kam.
Ba laifi in dai matuƙar ba zai cutu ba yaro.
Eh.
In zai iya cin abinci, yana shan kunu, zai iya cin abinci ko wata 7 ne aka yaye shi yayi.
Na'am.
Yanzu akwai ƙasashen da iya wata 6 suke shayar da 'ya'yansu.
Wata 6.
Wata 6. Daga wata 6 ba su ƙara ba, sai dai a dinga ba shi nono da sauransu.
Eh, abinci da.
Kuma suna rayuwa ba wani matsala.
Na'am.
So idan ku kuna da matsala na abincin yaran, in yaro ya kai shekara 1 da 'yan watanni kaga ya fara cin abinci da sauransu, za a iya yaye shi.
Ƙwarai.
Ko uwarsa ta yi ciki, amma in ya sha nonon uwar zai cutu saboda cikin da take da shi, to a nan za a iya yaye shi, sai a san dabarun da za a yi kuma.
Na'am. Sai a. Na'am.
وما إليهم ۖ فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا